Matan nan haka ta ci gaba, wai tana goge masa baya, tana ta shashafe shi ta baya, tana ta shashafe shi, wanda wato surkuwarsa kenan. Duk a sunan wai ta zo goge mar jiki ne. Ban san ma me yasa matarsa ta ce ta taya ta wasu ayyukan nan ba, har da goge jiki, abinda dai bai kamata a ce wadda ba matanka bane ta maka, da yake yana karye ne. Ta ci gaba tana ta shashafe shi ta baya, tana ta tattaɓa shi ta baya. Sai dama ta sa dogon riga ne da hijabi, sai ta ɗaga hijabin irin kamar za ka yi aiki haka. Tana ta using ƙirjinta, tana ta shashafe shi ta baya, tana ta tattaɓa shi. Shi tun da fari dai baya son abin da take, har yanzu hankalin shi ya zo ya kama. Tana ta tattaɓa shi da ƙirjinta, sai ta gano cewa hankalin shi gaba ɗaya ya tashi, gabansa ya tashi, sai ta bari. Abin da take nema ta fara samun nasara. Ta koma kan kafansa wanda ya karye ɗin, ta je inda ba ciwo ta zanna, ta goggoge, ta goggoge shi. Ta koma kan ɗayan kafan, shi ma kaf gaba ɗaya haka ta goggoge shi. Sai ta koma kan wuyansa, ta goggoge wuyan shi. Dama ta goge ta baya, ba ta goge ta gaba ba ne. Ta fara goggoge wuyan shi ta gaba, tana ta shashafe shi, tana ta goge wuya, tana wasu rangwaɗa haka, wasu abubuwa da jikinsa dai, duk yanda zai sake tayar da hankali da kyau. Hankalinsa gaba ɗaya zai koma kanta. Ya dinga goge wuyansa, ta zo kan ƙirjinsa, tana ta shashafe shi ƙirjinsa kam, tana ta gogewa, ta ɓata lokaci akan ƙirjin, tana ta shashafe shi, har ta zo kan ƙasa kwankwasonsa, ta zo tana ta goggogewa. Ke surkuwa, ki zo goge jikin mutum, me kai ki har hannunki har kwankwason mutum? Ta goggoge shi har da jawo da irin ya sa irin guntun, ya sa wando ne haka, ba dogo sosai ba, irin three-quarter haka. Ta jawo ta ƙasa, ta goggoge kwankwasonsa har da su malulunsa, ikon Allah. Ta goggoge, ta goggoge, ta sake ta jawo wandon ta maida sa, tana ta goggoge mar jiki. Ƙirjin nan dai ta koma dai ta nitsuwa kan ƙirjin da ta yi, sai ta yi kamar ta gama za ta tafi. Shi kuma da yake ya ji daɗin abun da ta yi, kuma yanzu ya gano ita wani irin mutum ne inda ta dosa, da za ta tafi sai ya riƙe hannunta, sai ya jawo ta, sai ta juya, sai ta kalle shi, sai ta yi murmushi. Ta gano cewa yanzu shi ma ya ba ta haɗin kai. Sai dawo ya riƙe ta, shi ma ya zo ya shiga shashafe ƙirjin ta, yana ta shashafe nonuwanta, yana ta shashafe ƙirjin, wato ƙirjin surkuwansa ɗin kenan. Yana ta shashafe ta, yana ta shashafe ta, har ita ma gaba ɗaya ta fara rikicewa, tana ta tattaɓa shi ba da abin ita ma shiga kanta, tana taɓa shi, yana taɓa ta. Ta zo ta ɗauko hannayenta, ta jawo wandonsa, ta ɗauki ta riƙe zalmalulunsa, tana ta wasa da shi, tana ta wasa da shi. Gaba ɗaya dukansu biyu, da shi da ita ɗin, yanzu ba sa cikin hayyacinsu, suna ta abubuwa dai kamar mata da miji. Kuma wannan matan ba ita ta tsuguna ta haifi matarsa, ba ma kishiyar mamanta bane, ita ne asalin maman matarsa gungun. Ta zanna ta riƙe zalmalulun shi, tana ta wasa da shi, yana jin daɗi, yana ce kar ta bari, don Allah ta ci gaba. Tana ta yi, ta ma yana ta tattaɓa ta, sa ta tattaɓa shi, yana tattaɓa ta, tana ta wasa da zalmalulunta da malulun. Sai ɗauko ya zo ya jawo kanta. Dama tana tsaye ne haka inda yake tattaɓa ta, sunguya kamar daidai su zanna kamar a daidai kenan. Sai ya jawo ta, ya sungunar da kansa kanta, ta saka bakinta kan zalmalulunsa, tana sha, tana wasa da shi, yana jin daɗi, yana ta wayyo Allah kar ta bari. Ko kunya baya ji, wannan matan surkuwarsa ne. Suna ta yi, suna ta yi, da ta tabbata ya rikici yanzu ya zai a take fara jan riganta, ya fara cire riganta ita ma. Allah ya rufa musu asiri dai, ƙofa dai a rufe. Ya fara cire mata riga, yana ta tattaɓa ta. Da yake shi yana zanne ne, ba mu tashiwa zai iya yi ba, bai iya cire rigan gaba ɗaya ba, sai ta ɗauki hannayenta ta taya shi ta cire rigan gaba ɗaya, tana ta bari shi yana ta tattaɓa ta, ita ma ta tattaɓa shi, suna ta wasa da junansu haka. Tana ta wasa da shi, tana ta wasa da shi da zalmalu shi, tana ta tattaɓa shi, gaba ɗaya sun rikice dukansu biyu. To ta ɗauki, sai zo ya jawo ta, ta tashi, sai ta zanna, ya saka zarmalulunsa a gabanta, suka fara abubuwa daban-daban, suna ta abubuwa, yana ta ihu, shi kan jin daɗi ko yake shi. Kuma mahaukaci ne shi uhu, at least ko da ita bata da hankali tana ba ai shi bai kamata a ce biye mata ya ci gaba haka ba. Yana ta wayyo Allah shi, suka rikice gaba ɗaya. Ina ga da ce ma ƙofa buɗe da mutum zai shi kuma ba su san me ke faruwa ba. Suka ci gaba da haka, suka yi ta yi, suka yi ta yi, suka yi ta yi, sun ɓata lokaci suna ba haka. Don shi tun dama da ya samu wannan ƙara yana zanne, bai sake saduwa da matansa ba. Dama ina ga yana neman abu makamancin haka. So to ta taɓa shi, shikenan shine hankalin shi ya tashi. Suka yi ta yi, suka yi ta yi dai ranar. Har suka zo suka gaji, sai suka tashi. Ta tashi, ba wanda kuma ya ce ma banda cewa ta ci gaba da wawa, ba wanda ce a bata buɗe baki ta ce ko tana son shi ko makamancin haka. Ta fara ta taɓa shi ne dama kawai tana so ta rikitar da shi, sai shi ya zama salon shi ne zai zo ya ce ta ci gaba, ba wai ita ne kawai za ta fara haka ba. Shi kawai ita kamar ta bashi green light ne kawai. Sun gama haka, sai ta je ɗaki ta watsa ruwa, ta watsa ruwa, ta ma gaji, sai ta je ta kwanta, ta kwanta, sai bacci ya ɗan ebe ta. Sai aka zo ana sallama.
Aka zo ana sallama a kofan gida, bata ji ba. Aka yi ta sallama kafin shi ya ji, sai mata magana, sai ta je ta duba. To inda ta yi wanka ma ta ɗora zani, bata ko sa kaya ba. Buɗewar ta ƙofa sai ta ga ta ɗan ɗauki hijabi ne ta saka. Buɗewar ta ƙofa sai ta ga ‘yarta ne, sai tana cewa ta ga hijabin ta sa ba kuma ta ganta zani aka ji ba ta ganin ta ta ce, "Mama, ya na ganki haka yau?" Ta ce, "Wallahi aiki ne, na aiki ne, na gaji. Sai na wasa ruwa na ce bari in kwanta, har bacci ya fara ɗauka, da na ji sallama ne kawai sai na tashi a guje." Sai take cewa ta, "Mama, ki dinga hutawa fa, aikin nan zai dinga miki." Bata san daban aikin da mamanta ta dinga ya bayan ta ba. Ta ce, "Eh, aikin ai ya zan yi, ai dole in taimake ki tun da yanzu ina nan, ya so na tafi sai ki ci gaba da aikin ki." Mai gidan ma suka ta shigo suka gaisa kamar ba abin da ya faru. Shi dai yana ta jin daɗi ranan. Yana nuna kawai na jin daɗi, sai na ce, "Kai mama tana aiki kaza kaza, ya kamata ta riƙa huta." Ni ma ina gaya mata amma ba ta yadda. Aka ci gaba da haka, ita kuma tana jin daɗi yanzu cewa mamanta da mai gidanta sun shaku sosai, bata san daban abin da yake faruwa a bayan idonta ranan ba. Amma ranan suka fara. Ku biyo mu a karo na gaba ku ji sauran labari. Ku subscribe, ku share, ku comment. Assalamu alaikum.